Tofa turkashi! Masu sauraro, tuni dai cece kuce ya ɓarke tsakanin ƙasar Jamhuriyar Nijar da ƙasar Amurka dangance da wani muhimmin dutse da ya faɗo a jihar Agadas. Masu sauraro, a yanzu haka dai gwamnatin Jamhuriyar Nijar ta kafa wani kwamitin ministoci na guda huɗu. Kwamitin ministocin dai ya haɗa da ministan ma'adanai tare da ministan ilimi da ministan shari'a domin gudanar da bincike akan wani dutse mai daraja kamar yadda kuke gani. Bayanai dai sun nuna cewa an tsinto dutsen a cikin dajin Sahara da ke jihar Agadas, inda aka hango wannan dutse ana yin wantaransa a birnin New York da ke ƙasar Amurka. A wannan Laraba da ta gabata, wannan dutse dai ya fita ne ba tare da sanin hukumomi ba. Tuni dai cece kuce ɓarke wannan baragujen dutsen dai wanda ya faɗo daga duniyar Mars. Kusan wannan ba shine karan farko ba, domin shekaru 4 baya ya faɗo a jihar Maraɗi. To a yanzu haka dai ana ta hayya-hayya tare da cece kuce akan yadda aka fitar da wannan dutse mai daraja ba tare da gwamnati ta sani ba, sannan kuma aka miƙa shi zuwa ƙasar Amurka. Wannan lamari dai ya babbaya da ƙura, sai dai tuni gwamnatin Jamhuriyar Nijar ta farga domin yin bincike akan hukumomi ko kuma waɗanda aka haɗa baki da su domin fita da wannan dutse mai daraja kamar yadda kuke gani. To ilahu jalla mai duka ya shiga cikin lamarinmu, ya kawo mana ƙarshen munafukai da munafurci tare da waɗanda ake iya haɗa baki da su domin cutar da ƙasarsu, a fita da arzikin da ya faɗo cikin ƙasarsu domin zuwa wata ƙasar don abin duniyar da za a ba su. Masu sauraro, a don haka ɗauke muke da rahotanni da labarai kan wannan batu na wannan dutse mai daraja kamar yadda za ku saurara. Fatanmu da har kullum Allah ya tishe mu alkhairi, Allah ya mana gamdakatar da wannan, zamu ce sai a yi sauraro lafiya.
A ranar Laraba da ta gabata ce dai aka yi wantaran wannan dutse mai daraja a birnin New York na ƙasar Amurka, inda aka sayar da shi a kuɗi tsaba sama da miliyan 5 na dalar Amurka, kwatankwacin miliyan 2,800 na kuɗin sefa. Bayanai sun nuna da cewa an tsinto dutsen ne a cikin dajin Sahara jihar Agadas ta jamhuriyar Nijar a ranar 16 ga watan Nuwamban 2023. Sai dai an fice da shi daga cikin ƙasar ta Nijar ba tare da gwamnati tana da masaniya a kai ba har sai a lokacin shirin wantarar nasa a ƙasar Amurka. Akan haka ne a yanzu ta kafa wani kwamiti wanda ya ƙunshi ma'aikatan ministan ma'adanai da na ilimi mai zurfi da ma'aikatar cikin gida da kuma ta shari'a domin gudanar da binciken gano abubuwan kabili da ba'adi da suka wakana a cikin wannan badakala. Kuma Malam Bana Ibrahim, dan majalisar mashawarta ta ƙasar Nijar ta CCR, ya ce bankaɗo wannan badakala na ƙara tabbatar da zargin da Nijar ta jima tana yi wa Turawa da ke zuwa a wannan yanki na ƙasar Nijar.
To wani abu ya tabbatar da dakarun ƙasashen waje wanda sun ka yada zango a cikin ƙasarmu shekaru da sun ka shige, abin da ya kawo su ba yaƙi da ta'addanci ba ne, dama a shine su mallaki dukiyar ƙasashenmu. To yanzu ya kamata gwamnati kar ta tsaya da kafa kwamitin nan, mu shigar da ƙara a Majalisar Ɗinkin Duniya da kuma Union African na ganin cewa duk dukiyar da an ka ɗauka an ka hutar da ita ba da hanya wadda ya dace ba, ya kamata wa'anda sun kai a musu wa hukunci kuma a tilasta musu su maida ma ƙasarmu dukiyarta.
To komi dokokin Nijar suka tanada a game da irin waɗannan kayayyaki da ka iya rikitowa daga wata duniya zuwa cikin ƙasar Nijar? Malam Aisami Ciroma masanin dokoki ne a ƙasar Nijar.
Gaskiya babu wata doka musamman wadda ke kula da irin wannan faraguzai wanda ya taho daga wata duniya can ya faɗo a ƙasar Nijar. Kenan kaga su da kansu Amurkawa sun yi amfani ne da wannan, sun ɗauke shi sun tafi da shi, yanzu kuma da ya zama nasu. Sai dai abin da ni nake gani, a ƙasar Nijar tana iya tattauna da ƙasar Amurka ta tambayi a bata wani ɗan kaso a cikin wannan kuɗaɗe.
To sai dai Dokta Muhammadu Alasan.
Masanin ilimin binciken kayan tarihi ya ce akwai buƙatar Nijar ta gaggauta samar da doka ta tsara aikin binciken kayan tarihi masu daraja a ƙasar, musamman ma a cikin jihar Agadez.
Ya kamata gwamnati a sa dokoki wanda duwatsu irwa na in an samo su sai amfani garin da aka samo su daban. Dokoki wanda baki wanda musamman za su rinka zuwa a cikin hayya ta ka'ida ta gaske, wadda za su rinka zuwa suna neman takardu, ana yin prospection tare da masana Nijar.
Yanzu dai 'yan Nijar sun zara ido su ga sakamakon da wannan bincike zai bayar, domin kuwa ko a watan Yulin 2021 wani bakin dutse da ake kyauta zaton na wata duniyar ne da ya rikito zuwa ƙauyen Aikawa na ƙaramar hukumar Gazawa cikin jihar Maraɗin jamhuriyar Nijar. An kafa wani kwamiti domin gudanar da bincike a kai, amma har kawo yanzu shuru kake ji tamkar an shuka dusa. Gazali Abdu Tasawa.
To har yanzu dai dangane da wannan batu, kusan wannan ba shi ba ne karon farko da aka samu faduwar irin waɗannan duwatsu cikin ƙasar ta Nijar ba. Daga nan Bon na tuntuɓi Dr. Nuhu Salifu Jangwarzo, masani kan kimiyyar ƙasa na Jami'ar Dikko Ɗan Dakulodo da ke Maraɗi a Nijar, dangane da sirrin da ke tattare da faduwar irin waɗannan baraguzai daga sararin samaniya a cikin ƙasar ta Nijar.
Yawa, to ba wani sirri ba ne, wato wannan duwatsu suna faɗuwa kusan ko'ina a duniya, amma suna inda an ka gane su, ka gani wuri idan kankara kaɗai ce, idan wani abu ya faɗo bako za a gan shi. Yannan wuri idan hamada ce ta ƙasa, ai kun gani hamada inda take duka yashi ne, rairai ne, to idan wani bakon abu ya faɗo maza maza za a gan shi. Amma idan abu faɗo cikin wasu duwatsu, wuri masu mai duwatsu, ba za a iya bambanta shi ba da wato abubuwa waɗanda ko da ma suna nan ainihi na ƙasa ne.
Kamar kurmi kenan irin a Najeriya haka, wasu yankuna na Najeriya waɗanda suke da kurmi ba za a gan shi ba kenan.
A cikin kurmi ma ba za a gan shi ba, ko da an gan shi gaskiya za a sha matuƙar wahala, sai ko in kamar an yi katari da ko wani tauraron dan adam, to idan ya faɗo a wuri kenan tauraron dan adam yana cewa ga inda ya faɗo, wannan sai a ji a neme shi. Amma idan ba haka nan ba yana da wuya a same shi a cikin kurmi. Amma Najeriya ma tana da hamada, musamman ma kuɗi ba wajen Maiduguri nan da kwai hamada, to nan ma idan wani bakon abu ya faɗo ana a gane shi. Hakanan a Libya, hakanan a Chadi, hakanan a Morocco, a Algeria, duka da wannan ƙasashen suna da hamada ta na yashi.
Na ce dakta, kusan shekaru 2 da suka wuce zuwa 3 an samu faduwar irin waɗannan duwatsu a jihar Maradi, kuma an tura ƙwararru a wancan lokaci an gudanar da bincike. To ina aka kwana musamman dangane da binciken?
Wannan dutse wanda faɗo a wannan kawai cikin jihar Maradi, har yanzu gaskiya babu wani bayani takamaimai. Shina nan an maido, shina can ofishin minista mai kula da harkar ma'adanai, Allahu alam, babu wanda san wannan labari.
To bincike ya nuna cewa akwai waɗannan duwatsu da ke duniyar Mars a sama da 7,000, kuma guda 400 sun faɗo duniyar mu. Amma mafi girma shine wanda aka samu a jamhuriyar Nijar a baya-bayan nan. Me za ka iya cewa a kai?
Yawa, to lalle wannan dutse an ce ya kai kilo 25, nauyin kilo 25, kuma an ce kama idan an tattara duka duwatsun da suka faɗo daga Mars na duniya baki ɗaya, wannan dutse shi kaɗai shi na ɗauka kashi 7% na nauyinsu. Shi ya sama ku gani ai wajen sayar da shi ya yi daraja sosai. Kuma abu ne wanda ya kamata jamhuriyar Nijar ta ɗora sa ido a kai. Ni na san a hukumance, a dokance, duk lokacin za ka hita da abin da ya shahi nau'in ƙasa, in ƙasa ce ka ɗebo, in dutse ne ko mene ne, to sai ka ji ka amso izini a wajen hukuma, wato minista mai kula da harkar ma'adanai. Idan baka yi hakan gaba, idan an kama ka hilin jirgi to za a kwashi. To shi ya sama ita jamhuriyar Nijar take zargin cewa wannan abun ya haita ne ba bisa ka'ida ba, wato a sace ne an ka fitar da shi. Sai kuma idan hukumomi da suka gabatun da abun ya faru ne a 2023, kuma lokacin nan an san su wanga hukumomi masu zuwa na yanzu wato watan Julai suka zo, to ba maki idan kamin nan ne ya fita, to ba maki kuma hukumomin waɗancan su suka ba da izini a huta da shi. In kuma bayan nan ne, to ba mamaki sata ne ta sata ne aka huta da shi. Saboda haka shi yasa hukumomin Nijar suka ce sun kafa kwamiti wanda zai bincike ya san takamaimai waya ya aka yi wannan abun ya huta daga jamhuriyar Nijar. Kuma kun ga da yake kamar mutane ne wanda su yan farauta waɗannan abubuwan ne suka je suka sayar da shi ba tare da ma sun tambayi wato shawarar jamhuriyar Nijar ba, ba tare da sun sanar da jamhuriyar Nijar abin da ke faruwa ba, saboda su kuɗin su suka zo suka yi yawo, suka yi balaguro, suka same shi. Kenan su gare su kamar haƙƙin mallakar su ne, alhali kuma sun same shi ne a cikin ƙasa wadda ba tasu ba, cikin wata ƙasa mai zaman kanta wadda tana da dokoki masu tayar da irin wannan agogo.
To wannan kenan.
Masu sauraro, dangance da cece kuce da kuma hayya-hayya da ta ɓarke akan wannan batu na dutse da ya faɗo daga duniyar Mars a cikin jamhuriyar Nijar, dajin Sahara da ke jihar Agadez, wanda aka fita da shi ba tare da izinin hukumomi ba. To kun dai ji irin mataki wanda gwamnati mai albarka, gwamnatin CNSP, take ƙoƙarin ɗauka, inda ta haɗa kwamitoci na mutum huɗu domin tabbatar da an yi bincike na musamman, an binciko yadda aka yi wannan dutse ya fita, domin hakika wannan dutse dutse ne mai daraja wanda ya faɗo daga duniyar Mars. Kwamitin ministocin dai guda huɗu za su gudanar da bincike akan wannan dutse mai daraja. Bayanai dai suna nuna cewa an tsinto dutsen ne a cikin dajin Sahara da ke jihar Agadas, inda aka hango wannan dutse ana yin wantaransa a birnin New York da ke ƙasar Amurka, wanda wannan batu dai ya babbaya da ƙura. Kuma dai wannan ba shine karo na farko ba, domin jamhuriyar Nijar ɗin na amfana daga samun ire-iren arziki daga duniyar Mars, wanda Ilahu Jalla mai duka yake faɗo da shi a cikin ƙauyuka da kuma dajika na jamhuriyar Nijar. To muna roƙo Allah ya ƙara saukar mana da arziki mai tarin yawa a jamhuriyar Nijar, ya ƙara haɓaka tattalin arzikin jamhuriyar Nijar, ya sa wannan kwamiti da aka naɗa domin bincike ya binciko dukkan badakala da kuma sa hannun waɗanda suka yi wannan ta'annati tare da yaudara ga gwamnati da kuma yaudara ga 'yan ƙasa. Allah ka kawo mana mafita da sauƙi da rangwame, ka shiga cikin lamarinmu baki ɗaya. Masu sauraro, a don haka bayan jin wannan rahoto da kuka ji, za mu so mu ji kwamen ɗinku, tsokacinku ko wani rahoto da kuke ɗauke da shi cikin wannan tasha ta mai albarka. Da wannan za mu ce bi salam, a huta lafiya daga tashar Hausar mu TV, sai mun ji daga gare ku.